Albishirinku ma'abota kallon dambe, musamman mutanen garin Benin. Mai kamar zuwa kan aika wannan gidan dambe wato da ke garin Benin, wanda za a yi muku shahararren wasan dambe idan Allah ya kai mu ranar tun daga ranar Asabar zuwa Lahadi za a fafata wannan wasanni. Akwai mu da manya-manyan 'yan wasa kamar haka a cikin wannan gida da ke garin Benin. Za ku ji kaɗan daga cikin abubuwan abin da za su fafata a cikin wannan gida kamar yadda kuke kallo. Kada ku bari a baku labari. To Bagon Bar, muna tare da kai. Gashi za a fafata wannan wasan dambe a cikin wannan gari da ke garin Benin. Ga ka shigo cikin wannan gida wanda za a fafata wannan wasa, kuma manya-manyan 'yan wasa a cikin wannan gida. Me kake gani, ya kake gani a wannan wasa wanda za a fafata da ku da sauran kudawa a wannan gida? Me za ka ce?
Ka san gidan Buhari ba na kasance iyaka naka
Bayan haka ga kuma Biyan Sama'ila shi ma inda muka tattauna da shi. Biyan Sama'ila, kai ma ga ka shigo wannan gari na Benin, kuma ga inda za a fafata wannan wasa. Me kake gani a wannan wasa, kuma me za ka ce a wannan lokaci?
Gidan baya bugan ba kisa na taɓa buge shi. Ina dambe da shi sosai. Gidan ba Kaduna ya kai wajen biyar ma ban dambe ba kisa. Gidan ba Kaduna kisa. Amma yanzu dai an kusa za a yi damben Allah ya da Allah ya ba nasara. Allah ya da nasara a damben da za a yi.
To Shagon Buhari, yanzu gashi idan Allah ya kai mu 29 wato ga watan 1 2023 za ku fafata dambe tsakanin kai da wato Biyan Sama'ila a wannan gida na garin Benin. Me za ka ce wa al'umma? Gashi kana cikin wannan gida.
Sama zaraki baka ɗauki tsoro ba, baka ɗauki ba.
To ga kuma na Dada ma wanda ya ci alwashi akan Bagon Umaru, wanda shi ma za su fafata dambe shi ma a cikin wannan gida. Me za ka ce na Dada?
Kuiman godiya ga Mamman, Mamman na Maradun mai bani riga, ya bani wando, ya bani taguwa, ga kuɗi ya bani. Yanzu kawai yana Sakkwata birnin Shehu.